Bai je ƙarshen rayuwar shi ba. Ina fata an gane karatu.
Ina wadata take?
Ina wadata take? Kuma Allah ya ce ya wadata annabi, kai bari in gaya maka, kaga a Najeriya ko Dangote da BUA da Mangal suka kira ka suka ce sun wadata ka, wallahi wannan wadatar sai ka yi ta, sai dai daga baya duk abin da zai faru ya faru, amma wallahi sai ka yi ta.
Ƙwarai ko.
Ko ta sakan ɗaya ce, wallahi sai ka yi.
Wallahi haka ne.
Ina tabbatar maka. To yanzu wannan Allah ne mai kowa da komi sai ya ce ya wadata annabi, kuma a kasa ganin wannan wadatai har ya mutu yana ya kai abin shi jingina, an bashi kwano 30 na abinci. Wai shi so ke wannan magana, wai dole ala tilasta ya tabbatar da ita.
Ƙwarai ko.
To shi Allah ce mana ya mu wadaci ne, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه.
Ya ma ka ji wani abu tukun.
Na'am.
Shin a farkon hajjatul wada'i da ya wanda hajjin da daga shi bai ƙara yin wani hajji ba, ai nan ne aka ce ya yanka raƙumi 100, inda zaka gane sun yi tukka da warwara. A ya yanka raƙumi 100 ko? To kuma bayan ya yanka raƙumi 100 ne da wata 2 rak ya rasu. Tunda ai hajji ana yin ta ne a wata na 12 ko? To an ce Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, 12 gare shi aka ce ya rasu, haka yake a tarihin. Ba wata 2 kenan da kwana 12 ba? To wanda ya yanka raƙumi 100 bayan wata 2 ya rasu, ya aka kuma aka ce ana bin shi bashi? Yana da kuɗin kin biya ya koko a wannan ɗan tsakanin ya talauce? Ina fata an gane. Kuma ya za a ce shi matsayin shi na Annabi Muhammad ka ce ba a yarda da shi ba, an ƙi bashi abu ma sai da ya bada jingina? Shi bada jingina rashin yarda ne.
Ƙwarai ko.
Dan Allah ya fa in amina ba'dukum ba'dan.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Aka ce in kun amince, in sashin ku ya amince ma sashi ma, ba sai an bada jingina ba, kawai mutum a bashi abu.
Ƙwarai ko.
Dan haka wai shi duk inda wata kazanta take, wannan bawan Allah, Allah sauke, wai duk inda wata kazanta aka jingina manzo Allah sai ya daga ya daddaga ya ce dole he ta tabbata. To yanzu shi abin da yake so ya ce duk kaskancin da aka faɗi da talauci da sauransu, ya nuna cewa ai ya zanna cikin shi, saboda haka daga baya ne ya wadata. To shi hadisi kuma ya nuna har ƙarshen rayuwar shi, dan har ya rasu ya bar kaya jingina. Ka gane ƙarya inda ta yi, to dole akwai ƙaryan nan.
Akwai ta.
Sai an hidda ta dole, akwai ta. Mu aje wannan.
Na'am.
Wato sarakuna, yau sai dai ku gafarce ni.
Na'am.
Mun faɗo kanku.
Gaskiya ne.
Domin akwai sakacinku, miƙe ƙafa da masu ƙarya suna suka yi. Yana da kyau ku maido hankalinku, ku gano iyayenku a baya da kakanninku su suka mulki iyayenmu, suka mulki kakanninmu, kuma ba su bari talakawa suka yi masu wannan mugun reni da za ka tadda gari an farka al'umma biyu, an daina bin babban masallaci sallah, an kafirta duk wanda kenan. Sannan kuma asalin gari da daraja asali gidan sarki take, saboda za ka samu daga gidan sarki sai limami sai mai kuɗi, kuma dukkansu suna ƙarƙashin masarauta.
Ƙwarai ko.
To su waɗannan 'ya'yan talakawa waɗanda ba kowa ba, su suka ga wannan baƙin ciki ya ishe su, kawai suka ce su ma bari su farka su ƙirƙiri masallacinsu. Farko sun kafirta liman, sun yi bore, sun ban masarauta. To shi kuma mai kuɗin gari sai su jawo shi ya zama abokin shawara.
Ƙwarai ko.
Ta hanyar nan sai a gina masallaci. Idan aka gina masallaci, su al'ummacen da suke tare can sai suka farka su bi kawai suka maido sauran nan. Da suka maido su nan kuma sai suka kirkira ma kansu.